Yi za mu ji annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam, abin da ya faru da shi tun daga farko har ƙarshe. Kuma surorin suna da wasu ayoyi ko wasu kalmomi da yake sun keɓanta da sauran surori na Alkur'ani wajen ma'anansu da wurin kan da malumma suka fassara su. Cikin ikon Allah za mu ji shi ɗaya bayan ɗaya. Ina jin iya gwargwadon mukaddaman da za mu yi game da abin da ya ƙunshi Suratu Yusuf kenan. So da shi za mu ji ayoyin a bakin malaminmu Malam Mustapha, insha Allahu. Mu ma mu shiga ciki iya gwargwado kamar kan da muka faɗi, kan da muka ji malumman mu sun ajiye da malumman tafasir. Ba wani sabon tafsiri da za a yi kuma duniya, duk an riga an zana an ajiye, sai dai a karanta a fahimci, a ji kuma wurin malumma, a yi a ajiye da mutane. Allah ya fahimtar da mu, ya sa mu gane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Takbir. Allah ya yawaita muna irin Malam Mustapha, Allah ya kara mai azaka. Ina jin mun ji surori a bakin ayoyi a bakin Malam Mustapha. Da kanka ka fara jin Alkur'ani tun ba fara fassara maka ba, sai ka gan kaji wani sanyi a cikin jikinka. Alkur'ani kenan. Allah ya kara muna albarkan Alkur'ani. Ina jin wannan sura ta fara da alif da lam da ra. Alif lam ra, huruful muqatta'a. Shine malumma suka ce wanga haruffa guda uku akwai surori da dama da take tana farawa da su, suna daga cikin mujizan Alkur'ani da yake koya mutum ya kai ya kawo ya ce ya san Alkur'ani, akwai abin da yake dole ya jingina shi zuwa ga Allah. Ko yaya mutum ya kai ya kawo cikin ilimi, zai jingina zuwa ga Allah. Kuma Larubawa da yake an sauko da Alkur'ani a kan yarinsu, luggansu da yake an haife su a ciki, suna takama da shi, sun fi kowa sanin luggan. Ina jin Alkur'ani ciki ya sauko, amma akwai abin da yake sun jingina shi zuwa ga Allah. Ana son a nuna musu Kur'ani ba mutum ya zana ba, kuma ba wurin mutum ya fito ba. Lalle akwai Allah, shi ya sauko da Alkur'ani. In mutum ne mai ilimi kamar su, za su ya samu wanda ya fi shi ilimi. Har aka ce su kawo aya ɗaya Ko su kawo kalma dai cikin Alkur'ani, duk ba su iya sun kawo ba. Allah ya fahimtar da mu. Ina jin suran ta fara kan huruful muqatta'a da yake malumma sun yi bayani, suka ce Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shi kawal ya san abin da yake nufi da waɗanga ayoyi, da waɗanga kalmomi guda uku da yake wanga sura ta fara da ita. To amma so da yawa za ka samu Alkur'ani ya fi sanin kanshi da shi. Cikin Alkur'ani ake fassara Alkur'ani. Haka kuma akwai hadisai da yake ko kusan kowane ayan cikin Alkur'ani waɗannan hadisai suna fassara Alkur'ani, kuma ayan Alkur'ani tana fassara hadisai, haka yake. To ina jin idan muka dubi wanga haruffa guda uku ga da yake malumma sun ce Allah shi kawal ya san ma'anansa. Akwai sahabiyun jalilun, shine Abdullahi ibn Abbas, wanda yake dan rafanin manzon Allah ne, yana daga cikin malumman da yake an ji sunansu duk duniya baki ɗaya, kuma su yana daga cikin waɗanda yake sun taimaki addinin Musulunci ƙwarai da iliminsu, kuma shi nashi ilimin ya keɓanta da dukkan.